بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم. والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau ɗaya ga watan bakwai, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara. Yau aya 256 za mu tashi. Na'am, alaikum assalam. Haka. Masha Allah, kawo shi. Ai, 255 na ga ayan, sai dai wurin ne. Ya daga nan ga Ahmad ɗin. Rawa a cikin naro ne ko a waje ne? Na ji dai, na ji wannan duk. Yawwa, a cikin nahar ko? Rawa Tirmidhi ne. Ayatul Kursi. Bambancin nahar ɗin ne daban-daban ne. Eh, na san na karanta nan wurin dai. Ajib. Ayan da ka dai tabbata 50 ne da bakwai, 255.
A ciki ne ba kai na haru ba kenan. Na farko? Hannun dama ko ba a tsallaka ba. To kenan to 55 ɗin da tsawo ashe 55 ɗin da tsawo. Qurtubi. Amma farkon wai da me ya fara? Eh, a ciki da farkon layin za ku faɗa min biyo shi fil. Na gani wato Allahu la ilaha illahu a nan ne aka ɗauki wannan. Wato tauraro ne kenan mu. Ana mu tauraro ne. To amma na gan shi rawa Ahmad wa rawa Ahmad. To yanzu me ya matsala? To abin da dai ya ce rawa Ahmad anna ayatul kursiyyu ta'dilu rubu alquran. Wato ayan sura mai yake da suna suratul abin da yake ayatul kursiyu dai sunan ta ke dan bata da suna wani suna Allahu la ilaha illa huwa. Ta yi daidai da kwatan Qur'ani. Rubu'i wanda ya karanta ta ainihin tana ba shi lada kenan rubu'in alqur'ani. Da mutum zai karanta sau huɗu kenan tamkar ya yi sauka. Sai dai wanda ya sauka zai fi shi da mubashara. A ce kama da wane, kaga ba wane ba ne ba. Kaga ce ainihin wane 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 zaki ne. Gaskiya bai kai zaki ba. Inda maganan ƙarfi ne kama yayi. Yana da siffa irin ta kwasan zaki, yana aikata irin yanke abubuwa irin yadda zaki a mintuna yakan gama da abubuwa, shi ma ya kama da haka. Amma daidai da daidai kuma wannan ba zai yiwu ba. Ta yi daidai da rubu'in Ƙur'ani. Banda wannan su da suratul Zalzala ma ita ma rubu'in Ƙur'ani. Suratul Kafiruna ita ma rubu'in Ƙur'ani. Nasaru ma haka, kullu wahidatin ta'dilu rubu al-Qur'an. Ya yi ko wata magana da nace to ko shine yasa zaka ga malamanmu sai a ce a karanta Ayatul Kursi, a karanta Izazul, a karanta Al-Kafirun, a karanta Suratul Nasri. Ko tunanin sai ce a nan an yi kamar mun sauke Qur'ani. Kaga fiqhun wannan shi ya tsamo shi na rubu'i na rubu'i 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 aka samu guda huɗu. Kaga sai a ce ya sauka kaman ya sauke Qur'ani, sai dai in ma haka suke nufi wannan ni na kawo shi. Tunda ban samu a rubuce haka ba, amma dai an ce wannan rubu'i, wannan rubu'i, wannan rubu'i, wannan rubu'i an haɗa kaman an yi saukar Qur'ani. To in ma an ɗauka haka, kada ka ɗauka daidai da daidai saukar Qur'ani. Kaga a haɗa wanda ya karanta daga farko ya je ƙarshe, ai ba a haɗa su. Kaman bancan magana da muka yi, ina ga ko wannan amana rasul ne ko wannan cewar wanda ya karanta ta da daddare kafa ta hu. Suratu Kursiyu ne ko? Yawa kafa tahu. Kafa tahu aka dinga fassara. Kafa tahu qiyamul laili, kafa tahu waye, kafa tahu waye. To in ma misali sun wadatar da shi qiyamul laili, amma ba ka haɗa wanda kuma ya karanta ta kuma je qiyamul laili. Ba su zama daidai. Wannan idan ana faɗin falala falala, in ka duba ka auna ka auna, wancan ya shallake ka, wannan ya shallake ka. To a rashin uwa sai a yi uwar ɗaki. Ka gane ko? Tun daga ka duba wayancan sun je sun yi hidima kuma Allah ya ba su abun malam in suna karatun Qur'ani gwanin ban sha'awa. Kamar ruwa faya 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 faya, ba kuskure ba komai, ka ga yaje ya kai ƙarshe. To kai kuma da ba zai yiwu ba. Ai ka ce to ni ma bari ka gani. Ka karanto wannan guda huɗu, sannan kuma ka tafi ka dinga wa'in wa'in ɗinka da haka sai ka sauka. Don ka karanta su ci gaba da sauka kai ma. Ka sa alama ka inda ka kwana gobe ka ɗora, inda ka kwana gobe ka ɗora haka. To saboda haka nan wannan ga abin nan. Sannan ice banda wannan ice wahidatun wa rubul Qur'an wa anna samadu ta'dilu thulusal Qur'an. Kaga kenan ita ta fi wa'annan kenan in an duba, amma irin ma'aunai daidai da kaza din. Ita tamkar ɗaya bisa ukun Qur'ani. Sai ga yana cewa karanta kul huwa uku uku.
To bayan an karanta Qur'ani, Qur'ani makaranta, in ana son ai du'a'i Allah ya karɓa, akan yi wata ibada. To kaga muka saukar Qur'ani, ai mu a saukar Qur'ani nan ibada ce a wurin Allah, sai mu nemi kuma bukatunmu na duniya da lahira. Shikenan banza.
Malam, wannan kamar nafila da ake bayan fitowar rana.
Eh, wala.
Wanda ake cewa za a baka ladan haji.
Eh, eh, yawa kaman irin su.
To wannan ba zai zama ɗaya da wanda ya tafi ba.
Ba zai zama, bai ma sauke farilla ba. Bai sauke farilla ba, farilla na nan in mutum ya je. Duk ran da ya samu dama zai je sauke farilla. Haka yake.
Irin wannan karatun ko ina ne ake saka ko kuma akwai irin wajen da ya kamata a sake sa?
Eh, wajen koyarwa kenan ana sakin sa ko na ma ai bayani. Idan za ka faɗi wannan maganan gashi, ba za ka tsallake shi ba a tafsiri. Tafsiri ake nan ne wurin yinsa. Wani lokaci mutum zai samu mutane ne na minti ɗaya, jama'a ko ɗaya, sai ƙoƙarin isar da magana. Wani ma yana tsaya gindin fila, faɗa mana to. Kaga waje, amma ka zo ka buɗe Qur'ani za ka wanne me za ka tsallake a wurin. Amma ka juni nan ka je masallacin ka gaya musu falala, nan ka je wancan masallacin ka gaya musu falala, gobe ma ka sake culla kaza, jibi ka sake samu waccan ladan ka karanta musu, in ba ka babar da su za ka yi. Wannan karantawa muka yi, kuma kowa ya san gashi nan, ga kuma ɗan gurgudun bayani dai ya gabata da sauransu. Saboda akwai karatu da dama, wannan ai gama karatu kowane irin karatu ba kawai na saka sake shi ba. Akan sake karatu a inda ya dace da shi. Ganin ga fiskokin mutanen, irin mutanen da aka zaune da su. Kaga kai ne kake zaune da ɗaliban ka shekara da shekaru, ka san su, sun san ka. Shikenan kawai. Ga mu yau ko? To, ya Allah, la ikraha fi din. Babu tursasawa a addini. Wannan kuma haka yake. Addinin musulunci ainihin duk wanda ka gan shi ina musulunci, zaɓar musulunci ya yi da kansa. Amma ba tursasa masa aka yi ba. Duk wata walanke ilwa da za a yi, duk wani sharri da za a yi musulmai ƙarya ne. Ba wanda suka ce dole ka yi addini. Hujjoji barkatai ciki, ka duba bawa. Za ka je kasuwa ka sayo bawa, kila a hannun arne za ka sayo shi. Ya sayar maka, ka ba shi kuɗin sa, in ka zo gida ba ka ce masa musulunta. Shaho, ya ci gaba da addininsa, za ka ba shi dama lokacin addininsa in ya yi hayye ya gamsu da kansa. Amma abin da arna ke bazawa, musamman kiristoci, cewar addinin musulunci da takobi ya watsu. Su ne suka watsa addininsu da takobi, muna da dalilai muna son mu kawo. Yadda suka shiga gari kaza suka karar da shi, suka shiga gari kaza suka karar da shi, amma musulmi in ka ga yayi faɗa taɓa shi aka yi. To ka ku ai babu wani addini da yake in za a kashe ka kaza a kashe ka. A'a, dole karama. In ma babu mu a musulunci an ce mana in ita da alaikum fatadu alaihim bi mithli ma tadakum. Sannan kuma duk an bi an kame an tare matasan musulmai. Ba inda aka ba su ce komai, matashin musulmi bai yin komai sai abin da ogansa ce. In kana so a kawo maka dalili ainihin rayayye, Uthmanu dan Affan radiyallahu anhu, yara sun taru wanda za su iya mayar da juyin mulkin nan, ice a kul. To ko me yasa ce ka ai faɗa a garin annabi? In fitina taso ta taso ka zama bawan da za a kashe. A kul yara sai dai kuka kawai. Ba sa taɓa wani abu sai an sa su. In faɗa ne sun iya faɗa, sun goge a faɗa, sun iya fitar da mutum daga kowane irin haɗari. Hatta kai a zamanin Usmanu ana iya juyin mulki ya je ya hana juyin mulki. Ya faru ga China. Shugaban ƙasan China a zamanin Usman ɗan Affanu suka fatattake shi yaransu. Ya gudu ya dawo nan Madina ya zo ya zauna. Ya roƙa aka ce ba komai, aka mai da shi kan kujerarsa. Yara suka fita suka je suka canza juyin mulkin. Suka mayar da shi kan sarautar mulkinsa. Ya ce daga nan hanyar zuwa musulunci China kenan. An je daga nan ya ce masa wanda zai tafi gida yanzu yana iya tafiya. Me ya zama ya ci gaba da zama a gari na ba shi dama. Wanda duk zai suka ce wasu da dama suka zo suka ce mu addini za mu karanta. Ya ce duk mai yin addinin musulunci yayi.
To amma lokaci guda Kiristoci suka juya wannan, suka tsaya ƙarya da gaskiya matsayin musulunci ainihin da yaƙi ya watsu. To ya ma za a yi mutum ma mai hankali yadda da wannan magana? Yasa bala'i dukkan bala'i baka san addini baka yi magana. Ka bari waɗanda suka sani su yi magana. Ba wai wanda yake da kwali shi zai yi magana ba. Gwani wanda haka Allah kan halce shi. Saboda kana addinin musulunci ya yaɗu a duniya salon alun haka ya waru. Ƙarewa ka sayo bawa a kasuwa. Sannan sai dai ka ce masa in kana son musulunci yi. Da za ka yi musulunci ma kaza zan ma, da za ka yi musulunci ma kaza zan ma. A haka har an ne su kan yanta. To amma a ce masa musulunci ya yaɗu da takobi. To ma in duk arnin duniya ya ce musulunci ya yaɗu da takobi, bai kamata arne a Najeriya ya faɗi wannan magana ba. Kiristanci ‘yan kasuwa suka kawo shi. An musulunci kai, afuwan, musulunci ‘yan kasuwa suka kawo shi. Ɗan kasuwa yana ga kayan bala. Da ɗan kiransa, da ɗan turarensa, da ɗan menene ɗinsa, da menene ɗinsa, daga zarar kasuwanci aka suna yi suna yi har alaƙa ta yi ƙarfi, dama can da alaƙar. Suka shiga musulunci. Amma addinin musulunci ba a yi faɗa akan sai a yi addinin musulunci ba. Ka zo ka fahimta, har ba ma so ma ka bi mu baka gane ba. Shi isa idan mutum ya zo yau da jiya in zina neman musulunci sai a ce zuwa baka bayani tukuna. Kana sha'awar musulunci? Ce yi. To ka san ko musulunci? Ya ce a'a, sai an min bayani. Na san abin da na sani amma ai min bayani. Ya ce to ka ba al'adarka ka dawo ta musulunci. Tsari ne wannan, musulunci yana da dukkan komai. Ba wani abin da za ka bautatawa kaf sai Allah. Duk wata al'ada ta ka yanzu ka ciro ta, ka yayyaga ta, ka farke ta, ka fatattake, ka kai yanzu ka zama sabo suwal. Allah kaɗai za ka bi. Ba ka da jama'an da za ka yi hulɗa da su sai musulmai, su ne ‘yan uwanka. Iyayenka ba a ce ka bar su ba, amma hulɗa ta addini ba za ku yi da su ba. Kuma daga cikin sharuɗan Annabi Muhammadu annabin Allah ne, wajen guda huɗu abun da yake buƙata sharuɗan. Na farko dai za ka gaskata duk abun da annabi ya faɗi. Ba za mu yi maka dole ba, ka kirfa ka dawo. Na biyu, za ka aikata duk abun da ya ce. Na uku, za ka bar duk abun da ya hana. Ƙarshe na huɗu shine ba za ka yi komai ba sai yadda annabi ya tsara. Har wani yake tambayan annabi, ah, kana nufin a ce mana yanzu kamar yadda uwanmu ta haife mu yanzu za mu sake koya? Ice ƙwarai. Har tafiya ba mu iya ba, har tafiya ba ku iya ba. Tafiyan musulunci dama za ka fara harbawa sai hagu. Idan kai kaki ga inda za ka tofa. In za ka shiga masallaci ga kafar da za ka shiga da ita, ga abin da za ka ce, ga irin kirarin da za ka yi wa Allah, ga irin du'a'in da za ka yi manzon Allah. Bayi ga kafar da za ka shiga da ita, ga irin du'a'in da za ka yi, in ka fita ga irin dukkan rayuwarka gaba ɗaya. Sai dai yanzu kai ta tambaya, kai ta karatu, kai ta karatu. Ba karatun haɗa baki ba, na'am, kai karatun haɗa baki wata rana sai ga kana ta tilawa Qur'ani. Amma ba haɗa baki ne babban ba, aikace aikace za ka iya so da ka da yaranka. Tunda alhamdulillah kana jin Hausa, to ga yaren mu da Hausa muka fi magana. Cewa ni ba na jin Hausa, sai a nemi kabilarsa su ci gaba da koyar da shi, don mutum ya fi darajanta kabilarsa. Badalan a ce maka ya zo ci gaba da yi da turanci, a rashin uwa ne akan yi wa ɗaki. Ba ka jin yaren su, bai jin yarenka. Balle larabci za a yi nisa. To shi kenan, amma kana jin turanci yana jin turanci, to yi masa turanci. A rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Amma banda ba da ba abin da haɗa da turanci. Don yanzu ka yi wa mutum magana da yarensa sai ka ga walwalar da yake yi ya fi walwalar da kake masa magana da turanci. Ka yi turancin, ka yi turanci ce masha Allah ka yi makaranta yaro. Amma kana zuwa yarensa ka buga ɗaya ka tashi haka ka tashi haka ya fara zumuɗi kamar tashi sama. Abun gaskiya ba. Saboda ka to haka, don haka Najeriya kanta in ma duk duniya arnan duniya ba su san addinin musulunci bai shigo da ainihin ba a to ɗan Najeriya ya kamata shi ya sani. A bi'arsa a menene ɗinsa ‘yan kasuwa ne.
Suke koyar da addini. La ikraha fi din. Duk wani magana da aka rubuta sharri ne, ƙarya ne. Gaskiyar magana, addinin musulunci ya shiga ainihin duniyan nan da ruwan sanyi. Wa'ancan duk yaƙe-yaƙen da aka yi, in ka bi su suka fara tsokanar musulmi. A kullum za su ce, a to in haka ne kuma bari garin ku ya tashi, maimakon mu ba ku kuta da garin mu, bari mu ta da garin ku kafin ku ta da namu. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Shiriya ta bayyana daga bata. Ainihin shiriya a fili take, balle kuma bata shi ma a fili yake, a kasa a yi bayani, mutum zaɓe wanne ne fi. Faman yakfur bit tagut, duk wanda ya kafirce wa ɗagutu, ɗagutu duk wanda ya ɗagawa, ya tsallake iyaka, ya tsallake dokokin Allah, yana fitar da mutane dokokin Allah, ya zama ɗagutu. Wa yu'min billahi, mutum ya yi imani da Allah, ya gaskata Allah, ya tabbatar da Allah. Wanda yi haka, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Tabbas ya yi riko da igiya amintatta wanda zai kama ya tafi aljanna. Allah ya zuro wata igiya amintacciya, duk mai son aljanna, aljanna na sama, ya kama wannan igiyan. Igiyan lam fisama laha, babu yankewa gare ta, amintacciya ce. Igiyar nan za ta ja duniya gaba ɗaya ta kai ta can sama. Yau da kana in kana riƙe da musulunci ba ka shakka ya tsinke, tabbas ne shi. To ai musulunci ke da isnadi. Yau isnadi ba mu da gaga musulunci ainihin daga annabi, ko a ce daga sahabbai, su daga annabi, annabi daga Jibrilu, Jibrilu daga Allah. Babu inda aka samu matsala a isnadi. Masana fuloti yau za su fi gane wannan karatun din. Sai ka samu tsakaninka da wanda ya sayo fuloti mutum biyar. A mutum biyar ɗin nan kowannensa sai kun samu agreement a tsakanin. Kai ka yi agreement da wanda ya sayar ma, ga adireshin sa, ga wane ne ɗinsa, shi ma ya yi agreement da wani, shi ma ga wanda ya sayar masa ga kaza, wancan ma ya yi agreement da wani, har ku yi agreement da mai floating wanda aka ba shi offer. Kuma kana zuwa can gidan gwamnatin, sai ka je zauren gwamnati ya katar da sunan shi ne, gashi da hoton shi da komai na shi. Kaga wannan za ta yi floti ba matsala. Lauya ya fito ya kakkaɓe yi maka ce ya ce floating ka ba matsala, in kana iya saye ka saya. Zai je kuma ya tambayo daga tushe, wannan takarda akwai matsala a kanta? Ya ce ba matsala a kanta, inda ka ganta nan haka take. Tana nan a hannun mai shi, wane ya saya ga wane, wane ya saya ga wane, wane ya saya ga wane, kai kuma ka saya daga na ƙarshe. To saboda haka nan sai ka sayi abu da kila kuma ma har yanzu wanda ya saya ɗin ga adireshin sa. Za ka iya buga masa yanzu zamanin waya wayan nan, ga namban wayan shi. Za a baka agreement ɗin, za ka gani. Za a ce ga adireshin sa, mazaunin anguwar Sunusi nan kusa da Eskwalaye, waye waye waye, layi kaza, titi kaza. In wannan bai maka ba, ka ga eh duk wannan abun gashi a takarda, tunda ka'idar ilimi bi. Wane kai ka sayarwa da wane floti ce an yi haka. Wane shi ya sayarwa da wane floti, eh amma ya mutu, ina ƴaƴansa? Ga ƴaƴansa. Kun taɓa mallakan wannan floti? Ce eh, na babanmu. Wancan ga haka, wannan ga haka, har aje kan hoton mai floti, shi kuma gashi. Ya mutu ko ina raye, duk zaka iya tabbatarwa. Akwai hukumomi wanda za su ɗauki nauyi maka wannan bincike, iyakar ka ba su hakkinsu. Su ba aikinsu kenan. Su waɗannan sun san mutane dan da nan za su je su yi su gama su dawo su ce maka tabbas in wani abu ya koni ne na ɗauki alƙawari. To amma ka baro can, mun gyara dukiyarmu ne mun iya shi, amma addini mai isnadi ba irin musulunci. Isnadinsa a ce daga sahabbai, dukkan sahabban na sun ruwaito Qur'ani. Daga annabi, annabi daga Jibrilu, Jibrilu daga Allah. Amma sauran littattafai yadda haka za ka su ba isnadi. Saboda haka nan wanda ya kankare musulunci yana da tabbas, kamar yadda ka san mai floti, in akwai isnadi zuwa ga abun nan yana da tabbacin flotinsa.
Hisa kakka addinin da baya da shakka a yau, mai yinsa Allah yake bauta, addinin musulunci. Kuma Allah ya tsare shi da kansa, ya ce ya tsare, ya kawo masu tsarewa. Ya halarci masu tsarewa, amma shi ya tsare abunsa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya tsare shi. Sannan ga wasu bayan Allah da aka kawo mahaddata, aka halicce su halitta na daban. Sai ka duba Bahaushe. Mai Bahaushe in yana karatun Ƙur'ani, idan ya kai Bahaushe Alaramma, sai ya ce maka waƙafi guda kaza ne Alƙur'ani. Waƙafin tukuna, wannan ɗigo-ɗigo mai kallon ƙasa yanzu babu a wannan Ƙur'ani. Aluja guda kaza ne, alubbaki guda kaza ne. Mai ayoyi masu kwantacciyarta da masu ɗaurariyarta guda kaza ne, wannan wurin haka yake. Kaga ga wuri za a ce Ar-Rahmanir Rahim, asa alubbaki, a ce ina aluja ne. Kana sa alubbaki za a cire shi, ai ba fada. Aluja za ka sa. Saboda wani dalili daga cikin dalilai. Saboda haka nan da haruffan da rubutun Ƙur'ani tabbas ne shi. Amma sauran littattafai ya ce wane ya rubuta kaza, Luka ya rubuta kaza, wane ya rubuta kaza, Barnaba ya rubuta kaza, wannan ga iri nashi kaza, kaga tsakanin su mutabayina, mutadariba, mutakhalifa. Amma wannan ɗaya ne tak. Ƙur'anin Makka shine a nan Kinkiri, shine a Lagos, shine a Ingila, shine a Russia, shine duk inda ka je guda ɗaya ne tak. Wani na wargaza shi, yara ƙanana za su ciro ce wannan Ƙur'anin bai cika ba malam, wannan Ƙur'anin bai cika ba malam, ga wannan ma nan babu, ga wannan ma nan babu. Ai ana bugawa, ana gani. Saboda haka nan Ƙur'ani, ko a ce maka musulunci na da tabbas, shi yasa aka ce wanda ya riko da addinin musulunci kai ya riko da igiya mai aminci, lan fisama laha. Ina ruwa masu ce jamargwal, hai haza aqwa min jamargwal. Wallahu sami'un ali. Allah mai ji ne duk maganar nan da muke. Allah alimun ne, yana sane da maganar nan da ake yi, yana sane da inda muke. Shi kenan, wannan kenan.
Shi wannan aya, inda dukkanin musulmai muke, mutane da suke musulmai. Kana da aboki ko waɗanda kuke mu'amala da su, wani yana wata aƙida daban, tunda mun samu bambancin aƙida. In ka zo kana mai magana sai ya ce maka la ikraha fi din, shin ya shiga?
A bai shi ba dace da nan ba, ai wannan rikicin mu daban da cikin gida. Misali irin wannan, ai hatta miji da mata. An kace tashi ki tafi makaranta, ce aljanna ramin ka daban nawa daban. Ai kaga wannan ba haka ne ba. Illa an samu rashin tarbiyya ne. In ramin ka daban, ramina daban, amma ai Allah ya haɗa mu, ya ce tarbiyyan ki na hannuna. Ubanki ma cewa ya ce ga ta nan amana, kada ka bar ƴata ta je wuta. In na san za ka bar ta ta tafi wuta, ba zan baka ba. Ai wannan magana ba ta taso a nan ba, ai ba hawa ne ba addini ba ka ba da fatawa sai ka isa. Sai dai zamanin yanzu da ake zama kara zube. Ba dama ka yi fatawa sai ka san fatawa. Wannan da misalin wanda ya zo ya faɗi irin wannan magana, kama shi kamata yi. Ai su wa'innan masu a gidan da ba su ba. Mutum na fidda aƙida shi zai ci kare. Saboda kanan cin kare ya halatta, don babu ba ana cin kare Alƙur'ani ba, sai a ce zo mu zauna. Ka tabbatar mana da wanne hujja ka je. In ka ce ainihin ba za a ci kare, sai mu ce me isa ka za ka ci. In ka ce ba za a ci kare ba, sai a kawo ma dalilai. Kai sai ka kawo dalilin. Kaga daga nan dole a Ƙur'ani ba za ka samu wannan ba. Ba za a baka ba, amma yanzu shegantaka mutum yana neman suna sai ka ji shi a jakan bagori. Ina ƙalubalantar malaman Najeriya da suka ce ba za a ci kare ba. Shi a wurinsa za a ci kare, ba ci ba, suna zai yi da shi tukuna. To me za ka yi? Wannan ma jaraba ka ta kai ka hakka je ka ci gidan rediyo. Ai ba abun saurare ne ba. Ana koyon addini a gidan rediyo? Ana koyon addini a jarida? Oh, kana da malamin addini wanda ka yarda da shi. Yanzu dole haka za a yi. Ba wanda ke da ikon kamo shi. Akwai masu ikon kamo shi amma su masu addini. So a Najeriya su san yadda ko mai kai.
Sau da kana ai ba wannan tambayoyi da karan tsaye da ake ai isgilanci ne. Wannan kuma ce tsakaninka da mata kamar ya ce kaga ramin zo mu tafi makaranta ce ni ba zan yi ramin ka daban ramin na daban. In kana da malamai ni mana da malamai. Kaga ga wannan rashin tarbiyya, rashin shari'a ne ka wannan. Wannan aya ba ta aiki. Ai a musulunci ba a yin shi da jahilci. Jahili ba yadda za a yi shugabanci. Ballantana ya kwabo kamar misali ne a ce maka ad-daruratu tubihul mahdhuratu. A yanzu ina tafiya ina barin sallar isha ce ad-daruratu tubihul mahdhuratu, sai gaskiya ne. Ta ba ka dai ka je shi kawai sai ya za ka yi masa. Wannan duk bata taso ba. Kullum muna maimaita wannan, muna fa karanta addini, mai son addini zai yi addini a yau. Amma ana nan ana zuwa in ma ka fita musuluncin wai ma ka yi addini. Ba wanda ya gayyato kai ka ce kana sha'awa to ko dole ka bi shi. Allahu waliyyul ladina amanu. Allah shine bajibincin masu imani. Wato ga wata Hausa mai daɗi. Allah shine mai gidan masu imani. Kai mun gode da mun more mai gida. Komai lalurar kana hannun shi. In ka juya ya Allah, ya Rahman, ya Rab, me ya faru daɗin sunan da ke ji da ke kiranka Allah. Kamar haka kawai za ka tada yaro yana zaune akan cinyoyinka sai ya kama ko wasan da ke baka yana baba. Baba. Ya kyalkyale da dariya. Baba. Ka aje shi tashi haukan wuyanka ina baba. Ba kai magana ba ile wata ga ina idon ka yake baba. Yasa ya zai kakulo ma ido. To hannan amma Allah haka zaka ji idan bautan Allah ta kai bautan Allah, in ka ce ya Allah, zaka ji wani kaman wani daɗin duniyar da ba zai siffatu ba a gare ka. To mai gidanka ne. Komai ya yi ma. Ta bakin wani babu ce haba ya ma ba za a so Allah ba, ai dole da a so Allah. Shi ne yi ma kaza, yi ma kaza, shi ne yi ma kaza, i dinga lissafi sai dai ɗauke kaman shafi kaza haka yana magana. Ya ma za a ce ba za a so Allah ba, ai son Allah ya zama dole. Allahu waliyul ladina amanu. Yukhrijuhum min adh-dhulumati, haka yake fidda su daga duhuna, duhuna na jahilci. Ga Alqur'ani farkon ma abin da aka fara saukarwa ikra. Kaga ko jahili ba zai tsaya yi fatawa a musulunci ba, kowanne ka kawo ayar da kake so ka fassara, ka samu hadisin da kake so ka fassara, har kana iya fassara shi ma kan isgilanci. Ya ga mutum idan an yi rabo ba ya samu ba, kawai in ma yana so ya ba mutane dariya sai ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ya fashe da dariya. Ya za a yi ka sha ruwa kai kaɗai ba za ka babu ba. To la yu'minu ahadukum. Kaman Allah bai yi magana kan wannan istihza'in ba, wanda ainihin Allah yana ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da ibadikum. Ba a wasa da addini, ba a wasa da Allah, ba a wasa da manzon Allah, ba a wasa da wannan. Wasa da Allah, izgilanci da Allah ridda ne. Daga nan ba maganan wasa, sai dai nan kafin mutum ya ridda jahilci ya kai ƙololuwarsa, sai a kira shi a yi masa bayani. Kuma kyanta a samu wanda yake yadda da bayani, wanda yake ganin girmansa. Tun dan aboki da aboki ne yanzu na kirkiri za ka ce ga yadda aka fassara, ce a ba haka ne ba, ga yadda aka fassara, ga yadda aka ce, ga yadda aka ce. Saboda ka yukhrijuhum min adh-dhulumatil jahli. Mutum ya kiyayi fatawa, ya kiyayi fatawa. Kawai kuna musu da ɗan uwanka a fara kawo ayoyi. In aka je wasa ta kai aka kawo aya ka tsaya ka ce a ban san haka kake ba, ka yi haƙuri. Wannan aya ce, wannan hadisi ne. Mu ko muna wasa ne tsakanin ƙabila da ƙabila. Kama ko wani mugun wasa da kan yi tsakanin Bahaushe da Bazazzagi. Yanzu nan Bahaushe ya ce Bazazzagi mai neman mata.
Kaga ai bala'i. Yanzu nan ba zazzagi ba Kano kuma ya ce ba Kano ɓarawo. Ba Kano ne mai cewa ba zazzagi mai neman mata. Shi kuma ba zazzage cewa ba Kano ɓarawo. Mai alheri a nan? In ta kai haka, ai ban san haka kake ba. Ka yi haƙuri. Na daina wasa da kai. Tunda wannan ba wasa ne ba. An koma fagen addini. Mu kuma muna wasan mu ne tsakanin kaza tsakanin kun kasa kaza kuna iya kaza ku yaran kaza ne menene kaza shikenan shi ma a yi shi kaɗan. Cikin abun nan daga nan sai a dakatar da shi, ba za a zauna shekara da shekaru ko a ɗauko a dinga yi abun kaman abinci. A yukhrijuhum min adh-dhulumat, yana fidda su daga duhunan kafirci ila nur. Kaga zulumatu da yawa, kafirci na da yawa, kafircin demokuraɗiyya, kafircin gurguzu, kafircin al'adu, kafircin kafirci. Amma haske ɗaya ne, la ilaha illallah. Daga nan duniya gaba ɗaya ta zama gida ɗaya. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut. Kafirai kuwa iyayen gidansu gumaka. Gunkin nan sawa'un wali ne, mutum ne gunkin, ice ne gunkin, doki ne gunkin, kada ne gunkin, kare ne gunkin, waye ne gunkin. Don ka so ya zulumat. Kafirai ainihin auliya'uhum at-taghut. Yukhrijunahum minan nur, suna fitar da su daga sunna, suna fitar da su daga haske na alqur'ani, haske na sunnan manzon Allah, haske na tsarin Allah, ila zulumatu, zuwa ga duhunan kafirci iri-iri. Yadda ka ba alqur'ani ka koma falsafa, philosophers ba su bautan gumaka. Ga gumakansu na duniya, gumakan China, gumakan Greek, gumakan ina, wa'annan philosophers ba su bautan gumakan. A ce ka ba tsarin Allah yau ka koma falsafa. Philosopher ne annabinka. Har a ce ai su philosophers ba su kuskure, amma addinin Allah na kuskure. Haka ba suke bazawa. Su duk abun da suka yi hankali na tsagwaron ɗinsa ba kuskure a ciki. Sai daga nan aka yi kuskure. Ula'ika ashabun nar. Wa'yancan mutane zallan ƴan mutane. Hum fiha khalidun, kuma an son shiga nan za su zauna tutur. Wa'annan su ne ayoyi. Sharhul kalimat: la ikraha fi din. La yukrihu ainihin mar'u ala dukhuli fi dini. Ba mutum bai tursasa shiga cikin addini. Ko in an ce la yukrahu, ba a tursasa mutum akan shiga cikin addini. Shi da kansa za a yi masa bayani, ya ga tsarin ya yi masa. Wani za ga sallah zai kalla ana sallah ya kai wannan exercise ɗin gida ban sha'awa. Ni ma za ka koya min? Ce ba exercise ba da ba, bautan Allah ne. Idan kana wannan exercise ba ruwanka da kai wancan exercise. Ka ɗaga hannunka sama kana kama iska, kat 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 kat, kai ta kama iska. Ka ɗaga sama, ka buɗa, ka yarfar, ka harba ƙafa, ka harba ƙafa, ka murguɗe, ka yi wane ne, ka miƙe, ka tale, ka dinga fifita hannu. Sai wannan kana azabtar da kanka. In ka ɗaga hannu yadda Allah ya ce na kabbara harama, Allahu akbar, ka ɗaga hannun da ba zai cutar da kai ba. Wancan mai yarfar da hannunsa da a ƙarshen rayuwarsa sai ya samu matsala. Tun daga bakon sai sun shiga wani hali. In ya tsufa sai kaga da kyar zai tashi, da kyar zai miƙe. Amma wannan daidai misali, ba ka samun ciwon sanyin kashi, ba ka samun menene kashi, ga tafiya in kana bin kwalta kana training nan ko in ka tafi masallaci a ƙasa lada za a baka. In ka daga kafa ɗaya lada, in ka ɗauke ɗayar a zabge ba zunubi. Da ke to tun da yake haka ne masallaci na Mando ko daga Mando ka ce Kinkinau. In kana da lokaci sai ka ta abin da ke hana ba za a ce kullun tafiya ƙasa ba, kullun tafiya ƙasa, saboda amfani da lokaci. Ce za ka tuna ina da kaza, ina da kaza, ga sauƙi an samu sai kai ba kaza kaza ɗin nan don kai risabin ɗin lokaci ka samu kai wasu abubuwa a lokaci. Amma banda ba da ka ba ka tafi a ƙasa alheri ne gare ka.
In an ce ba a hawa ba, shi ba a hawa abun hawa ce mu lafiya lau. Lafiya lau, an taimake mu. Masallaci ba inda ba za mu je ba, tafiya zuwa karatu ba inda ba za mu je tafiya ba. Don kirin tafiyan kilomita kaza fayal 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 fayal, in ka je sai kai karatun ka da annashuwa da walwala. Saboda kanan babu dole ga addini ala dukhul fi din. Akwai na harko. Al-ikrahu alhamlu ala fi'l al-makruhi. A ɗora mutum kan aikata abin kyama, abin da bai so. Wa dinu huna al-islam. Wa jumlatu la ikraha khabarun bi ma'na al-insha. Gashi ne la ikraha fi dini, ba a tursasawa addini a musulunci, babu tursasawa a musulunci. Kaga labari sai ka ce to na ji haka ne haka ne, amma ba labari ba ne ba, ainihin amri ne. Kada ku tursasa wani akan addini. Ubangiji ma bai tursasa ku ba. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama kai, illa dai ba a barka ba. Idan ka yi imani ga tanadin da aka yi maka. Idan kake imani ga gidan da aka tanada maka. Yana da gidajen su duka. Kuma ya rantse sai ya cika su. Ba za su ƙare ba, mutum ba zai duba je ce kai wa'annan sun riga ne, wannan aljanna ba za ta ƙare ba. Labari ne aka tabbatar ba ma za ta ci gaba cika ba sai Allah ya take ta. Ba ta cika, a zuba a zuba, ga wurare, ga gidaje safiya, ga menene, wani GRM ma ba je shi ba. A wuta ce ake takewa kai, afuwan ba aljanna ba. Saboda haka wuta ce za a duba duk yawan kafiran na Allah na da wuri. A zuba a zuba a kora a zuba, ta ce halmin mazi. Ta yi wani ihu ta abun nan, ina masu laifin ne? An ce akwai masu laifi da yawa. A kora a zuba ce kai. Sai Allah ya take ta tuku. Ya take ta lokacin za ta ka ka ka. Khalas ya isa ya isa. Daga nan sana ƙyale ta. Kada ka tunani wai ka ce na Bahaushe ya ce maka mutuwar yawa kaka ce. A lahira ba kaka ce ba. Zuwa lahira ba kaka ne ba. Azabar ka daban, azabar wancan daban. Duka akwai wadatattun ma'aikata, akwai wadatattun kayan aiki. Saboda haka nan la ikraha fi din. Daga wannan magana ainihin wajibi musulmai su bayyana addinin su a haka. Duk wani kakule kakulen da makiya Allah za su yi magana banza ce, maganan wofi ne. Idan suka sarka abin da baka san shi baka tambaya. Don da dama mutum zai je ya durfafi muƙabala da kansa har ya rasa na cewa ai takatulan makatulan. A'a, akwai waɗanda su sun sanya lamarin yake. Dole ka yadda baka sani ba, yanzu ake koyo. Wannan yawo an kare ko abina. Wa innama ya'taniquhu bi iradatihi wa ikhtiyarihi. Allah sarki mala yana fidda magana, ai ya san abin da ake karerayin da ake watsawa a duniya. Mutum na karɓar musulunci ne da niyyarsa, irada. Kamar misalin wanda ya zo karatu na mu'uzami in dai babba ne shi ya kawo kansa. Ka cire wanda zai tuso wani ya kawo shi dolensa, ko ya tuso wata dole ya kawo ta, wannan ba ta da lada. Sai da shi yana da lada, sai ran da ta karyo ko ran da ya karyo yake zuwa saboda kansa ya yi masa, a lokacin zai samu lada. Waqti yarihi. Sai kalman ar-rushdu da sa ta sai sa mata alama. Yuqalu rashada yarshudu rushdan, asalin kalman kenan. Wa rashada wa yarshidu rashadan idza tada. Idan mutum ya shirya wastaqama, ya miƙe akan ayyukan alkhairi. Da yana yi yana zamewa, yana yi yana zamewa, yanzu ya samu miƙewa. Wa gawa diddahu, ya halaka kishiyansa ne. Wal gayyu, gayyu kuwa rushdu min al gayyi yake. To gayyu masdaru min gawa ya gawi, ya halaka, yana halakarwa. Idza dalla fi mu'taqadin aw ra'ayi, in ya ɓace a aqida ko ya ɓace a ra'ayi. Mu koma inda muka taso. Yani ar-rushdu shine al-huda.
Almuwassilu ila al-is'adi, mai isar da mutum wurin rabauta inda ake sabo, wal ikmali, zuwa ga kammala. Al-ghayyi shine ad-dalalu al-mufdi bil abdi, mai gangarar da bawa ila shaqa'i, zuwa rashin rabo, wal khusran. Sai bit tagut ya bashi na haruko. Ay kana al-arab fil jahiliyya, larabawa a jahiliyansu ainihin yusammuna sanam al-ma'budu at-tagiya, suna cewa gunkin da ake bautatawa, waliyin da ake bautatawa, suna ce masa dagu. Wa fil hadisi kanu yahilluna limanata at-tagiya, sukan ɗauki harama su daga Manata at-tagiya. Da kaga ai yanzu ana ɗaukar harama Zulhulaifa can mutanen Madina, mu kuma nan daga Juhfa. Yanzu Juhfa ta zama kaza, a madadinta na ke ɗaukan harama. Amma da sukan zo Manata, sai an zo inda aka kafa gunkin Manata, a nan suke ɗaukan harama at-tagiya. Shikenan muna can inda muka taso, kullu ma surifa an ibadatillahi, duk abun da ya hana mutum da'a ga Allah, wannan abun gunkin sa ne. Mutum wanda ya halatta ma abun da Allah ya hana ya zama ɗagutu mutu. Wanda ya haramta ma abun da Allah ya halatta maka ya zama ɗagutunka. Don haka nan duk abun da ya juyar da mutum daga bin Allah ana ce masa ɗagutu, suna ne gamamme a istilahi. Min insanin aw shaitanin aw gairihima. Ɗawagitu ɗin na da yawa. Eh, an fara naharu dama. Bil urwatil wuthqa, shi ma yana da naharu. Al wuthqa muannas, al awthaq ne. Wa jam'ul wuthqa, al wuthqi mithlu al fudla wal fadli. Zaka sarafu. Amma kalmar muka koma mata al wuthqa, asalin inda aka taso, ai wannan igiyan da ake magana amintatta, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, da yasa ake shiga musulunci. Sai dai ma'ana ce dunkulalliya, tana da bukatan sharhi, dogon sharhi. Tun akwai a taƙaice fassarar, akwai a bayanance, don ta tattaro musulunci gaba ɗaya. Kamar yadda za a ce maka ne a iksiru ko kuma a Madarijus Salikina, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya tattaro addinin da aka yi. Dole addini ya tanna Allah fa, amma saboda haka nan ya dunkule Qur'ani. To haka wannan kalma ta tattaro musulunci gaba ɗaya. Dole sai malamai hi isa ake ce ya wajaba mutum kafin ya mutu ya san la ilaha illallah, ya san Muhammadur Rasulullah. Tana da rukunai, tana da a ainihin sharuɗa, tana da abin da take buƙata a gare ka. In kai kalman, akwai abubuwan da ake nema a hannunka, sai ka cika su, kuma za ka ci gaba da cika su har a ainihin har zuwa ka mutu. Muhammadun Rasulullahi yana da rukunai, yana da sharuɗa, yana da abun da yake buƙata ka cika su ne huɗu can da na yi magana ɗazu na gatun tattara komai. Saboda haka nan wannan ita ce igiya amintatta, isnadi ne tabbatacce wanda babu yankewa gare shi. Amma kada ka zauna kana la ilaha illallah kalla ka kana ba sarki sai Allah, ba ma'ananta ba ne ba kenan. Ba sarki sai Allah, wannan ba fassarar la ilaha illallah ba ne ba. Babu wani abin bautatawa wanda ake masa da'a, sai ka ƙara da gaske, sai Allah. Tunda akwai abin bauta ga sunan barkatai, amma ba da gaske ba ne ba. Babu wani abin bautatawa da gaske bautarsa ake sai Allah. Duk sauran waɗannan alloli da ake da su, da waɗannan gumaka da ake da su, da waɗannan barkatai addini, duk shirme ne. Sai ka zo ka bi Allah shi kaɗai, shi ne kaɗai abin yi wa ɗa'a. Sannan dole mutum kai mutu face sai ya ƙudure ba wani addini na gaske a yau sai bautan Allah, sai musulunci. Duka sauran addinai, abun da ke cikin addinai abu biyu ne, imma gaskiya wa imma ƙarya. To ƙarya Ai ta bakin yara, ƙarya ma ƙarya ce ai kawai, ba a ma ƙirga ta. Gaskiyar da take ciki Allah ya soke ta. Kamar yadda akan yi rubokin ɗin fili, an taɓa ba da shi amma an soke. Yanzu sai dai sabon badawa. Saboda kana duk wani addini duk gaskiyarsa an soke shi. Yanzu ba mai shiga aljanna a wannan zamanin sai wanda ya zo ta bayan Annabi Muhammadu. Amma duk addinin da kake ban kaura kake. Sai ka dawo kuma an isar maka, kuma dole ne musulmai su ci gaba da isarwa. Ka isar kawai shi da aikinka. Ka je ka samu duka kowace kabila a duniya, balle wacce take kwada, ka roƙe su, ka samu sarkin, ka samu menene ganin manyan gari ce, na zo muna zaune tare da ku, ni ne wane, kuma kabila kaza, tare muke zaune. Amma ga wani alheri wanda ya zo nake so in isan muku, la'alla kila kuma ku zo a tafi a ci gajiyar da ku. Shine kaza. Allah Allah ne, Allah ne mai saman nan, Allah ne mai ƙasan nan, Allah ne ke da ranan nan, Allah ne ke da kaza ɗin nan. Allah ya yi ma ido, Allah ya yi ma ƙafa, Allah ya yi maka ni'imomi, in ka ƙirga su ba su kirguwa. Wannan Allah shine yana so a yi masa wani abu ya turo da annabi a cikin mu, Annabi Muhammad. Kafin sa an yi annabawa da yawa, akwai annabi kaza, akwai annabi kaza, akwai annabi kaza, amma kaf yanzu dokokinsu an dakatar da su. Kamar yadda kasancewar ainihin yau gwamna a garinmu shine wannan mai ci. Wancan da ya wuce an soke shi, wanda zai zo gaba kuma bai kama ba. In akwai, amma shi Annabi Muhammadu ba annabi bayansa. Saboda haka nan gashi gashi Allah nan ya ce ina bukatan a yi masa kaza, ina bukatan a yi kaza. Wannan ku yi masa da'a Allah tukuna, ku gaskata Allah, ku yi masa da'a, ku gaskata wannan manzo, ku yi masa da'a. Bayan nan kaza kai masa bayanin da kake iyawa, muntunan da ka roƙe su. In ka gama muntunan ka, ainihin ka ce to, ka gode da aka saurare ka. Ba ka zo faɗa ba ne ba. In wani ya ji jita-jita akan musulunci, ko ya karanta wani abu a musulunci, la'alla ya ɗaure masa. In akwai wanda ke da tambaya ya iya yin tambaya. Dan za ka ce an ce ko musulmai kaza ne, ce duk wata tambaya kawo. Zan amsa maka ita, idan tafi ƙarfi na ina da na gaba. Za mu zo da su su amsa maka tambayar ka. Amma yanzu ni zan amsa maka. Sai tambayoyin da suke iyawa, to daga nan shikenan, shikenan abin da ya kawo ku, abin da ya kawo kenan. Cikin ku akwai mai so? Don kada mu je lahira, Allah ya tarkato ku ku ce kai baka koya mana ba, kullum kakan zo mu ci abinci da kai. Ka taso ka zo neman ƙuri'a har gidanmu, ka ɗauki kuɗi ka ba mu, amma baka tallata mana Annabi Muhammadu. Ka ci amanan mu. Don da dama manyan ƙasar nan na faɗi, kun zo wurin mu neman ƙuri'a, amma ba ku zo kun karantar da mu ba. Kibaru shaka sun faɗi irin wa'annan maganganun, bunne su ake, in an faɗi sai ai dariya. Wanda suna da bukatan ƙwararrun malamai masu suna malamai, ba 'yan kasuwa ba, ba 'yan siyasa ba, wanda za su zo 'yan mintuna, wanda za su zauna tare da su, su yi tambayoyin su abin nan, in ya yi muku shi kenan, in bai yi muku ba shi kenan, sai mu tafi, sai kuma wani jikon in Allah ya sake dawo da mu. Ga tafiyar mu, amma muna godiya ga karamci da kuka nuna mana, kuka saurare mu, kuka yi kaza. Ko jijjifan ku aka yi, aka jijjefe ku, bai hana sai ku sake canza salo, ku sake zuwa taulauri, ku sake ta kaza. Wannan bai dace ku jefe ba, alheri muka kawo muku. Kuma ba mu ce muku dole ba, magana muke hankali ke kamawa. In hankalin ku ya kama falillahi alhamdu, in bai kama ba akwai wasu muku tambaya, kila mu ba mu iya magana ba, ba mu dace da irin usulubin da kuke so ba. Amma dai gashi gashi wannan waɗanda ba su ƙabila ba ta yi haka ba, to su da ake cewa za su shiga aljanna. Maimakon wani ce to yanzu salamu alaikum, salamu alaikum, ƴaƴan kafirai da ba su shiga musulunci ba a ina za a kai su? Aljanna ko wuta? Sun mutu suna jira-jirai. Ce to Allah ya gafarta mala, mutanen da ba su kai wa iyayensu addini ba su ma za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Sun je wurin su neman ƙuri'a, sun je wurin su sayan amfanin gona, sun je sayan doya, sun je sayan masara a cikin su, sun je menene hulɗa kaza, sun sayo kayan famfo, sun sayo kayan lantarki, kayan lantarki a wurin su sun suke kawowa daga waje, amma ba su koya musu addinin musulunci ba. Su wannan jama'an za su aljanna?
Wacce amsan ta fito, wannan za ta fito. Amma da gani ma wannan kam zai zama haɗari. Wancan inda misali a ce duk an isar da saƙo, ya ce to Allah ya san yadda zai hukunta su bayan sa. Ba a baka hukunta waɗannan ba, abunda aka baka ka yi addini ka isar, amma ba a ce ma ka gano hukuncin wani ba. Sai wanda ya shafe ka, wanda ake so ka sani. Wanda ya mutu da kafirci, tilka ummatun qad khala. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. Ka nemi yadda za ka shiga aljanna, ba ka tsoma bakinka ba abun da babu ruwanka ciki. Allah ne bayansa ne, shi ya san yadda zai da su. Saboda kana haka kalmar la ilaha illallah haka nan mutum ainihin zai abu nan. Sannan bai da wata jama'a da zai hulɗa da su da daɗi, babu daɗi sai musulmai. Ba ƙabilanci, ba ƙabilanci. Asalin ƙabila an yi su ne daban-daban don gasa. Su waye suka fi rashin tsoro akan gaskiya? Su waye suka fi yawa? Su waye suka fi kaza? Su waye suka fi kaza? Su wane ne suka fi hidima wa addinin musulunci? Wa'ancan su suka yi kaza da ake amfani da shi a duniya a musulunci. To su ma wa'annan sai sun yi irin nasu. Ba neman sadaka ba. Babu, bai da mahalli neman sadaka, sai dai ka samu mahallin badawa. Amma mai nema a bashi, a bashi. To mu mai amfanin mu? Me amfanin ƙarfin mu? Me amfanin dukiyar mu? Me amfanin kaza din mu? Me amfanin yawan mu? Mu yi mu zama da yawa haka a ba mu. Aisha aka raina mana hankali ba. Mun fi ƙarfin bara. Allah ya wadata mu. Mai gidan mu fa ku tuna waye? Allah. Allahu waliyul ladina kai yanzu Allah ya kama ka gobe kana bara. Shi ni mai gidanka sama da ƙasa na wani kana bawa na gaje kana bara. Na ce roƙi ne zan baka. Astajib lakum. Idza sa'alaka ibadi anni qaribun ujibu da'watad da'i. Ci kusa da ku nake da ilimi na da taimako na kuran kan baku. Sai ga nan ka tafi kana roƙon bayan Allah, ina za ka sa kanka gobe kiyama? Allah ya gaya wa halittu kam wa laqad karramna bani adam. Ina karamcin da aka yi maka? An ɗaga ka, an girmama ka, ka zo kana ce Allah ya baku musau. Kawai wannan kalma kaɗai ta da ce kai wanda ka kwana da yunwa, wanda ka ci bashi. Daga je kana ro hatta a ce yanzu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ko da za a rataye ka lahira, wanda ka fifita a rataye ka. Da ka je ka zubar da mutuncinka, sai inda ya zama dole kaga za ka mutu, to hatta bushe an ce shi. Amma irin wannan barace barace ai ba kai ba. Mu je mu ce to a rubuta takarda zuwa Saudiya, gashi gashi muna cikin wasu musulmai ne a jibge, suna son Allah, suna kuka, suna menene saboda Allah, suna bautan Allah, amma a rana suke sallah, ruwa na dukan su suna sallah, ku zo ku yi mana masallaci. Kai kazzabu. Mutanen nan ba musulman kirki ne ba, matattu ne. Matattu ne. Matattu ne. Ai da ya kamata ya je, to mu ma ga namu, me za mu yi da kuɗin, a haɗa kuɗin a kai wa masu buƙata, amma mu muna da shi. Za mu yi kayan mu. Muna da lafiya, muna da samari, muna da ƴan mata, muna da tsofaffi, muna da menene, abin da ake kallo samari na da ƴan mata. Masu kishi. Kawai na ga wani abu mai kama da abu mamaki da sassafen nan malam mun je mun zuba taki yake, mun gama zuba ƙasa da gudu mun dawo bakwai ma wata ba. Gaba ɗaya abin in ka je ba za ma ka samu wuri ba. Kawai aka waye gari muna ji wa junanmu rauni akan ƙasar. Muna zuwa san ce maza maza yau babu du'a'i. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Gida masallaci shara, masallaci na kira. Muka rugo da gudu muka tara mata sun share. Ina hauro da irin wani kazamin kaya za su gudu haka da suka gade suka tsaya. Malam san da zuwa tace me kakuna wajen maza. Sai ce to mun share gaba ɗaya har bayan su. Suna murna ba ku har bayan su kai duk na cikin masallacin nan kora shi suka yi. Dole aka dawo da kalle kalle, to yanzu babu, to ku tafi wani aiki. Eh imalu. Don an gama aikin Allah ku tafi naku. Amma ba ka je ka zauna ba, ba mutum biyu su haɗu nan ba, mutum uku su haɗu nan, mutum su haɗu a nan gaba ɗaya a waye gari wuni ya tafi ba abin da aka ajiye. Haka za mu ɗauki wannan rayuwar aikin Allah aikin mu, aikin Allah na Allah ya ƙare, to ga namu kafin na Allah ya sake zuwa. Na Allah shine rakamul awwal.
Muna ajiye ko na Allah zai taso sai in ci wannan a gida, sai in yi menene wannan gida, a tafi na Allah. Kuɗi mu ba muna gasa da duniya ne ba ba. Mun wuce haka. Duniya mushe. Me za mu gina a nan? Tafiya za ka yi ka bashi. Lam fi malaha. Wannan igiya ba yankewa gare ta. Me isa take yayyanke mana duniya, alaka take yanke mana, ba musulunci muke ba, mun bar musulunci. Hatta za a samu wannan na gaba da wannan, wannan ya yanke daga wannan, wannan ya yanke daga wannan. Wallahi ba musulunci muke ba, mun ba Allah. Amma ba da haka ba, me zai raba mu? Sai dai mu ɗinke, mu ƙara ɗinkewa, amma ba mu tsitsinke ba. Yadda in muka tafi aljanna wannan hanya ba za ta yanke ba, haka alaƙar junanmu ba za ta yanke ba. In ka ga da kai da wane ba za ku iya rayuwa tare ba, tabbas ko dai kai ba musulmin kirki ba ne ba, ko shi ba musulmin kirki ne ba, ko ku ka taro gaba ɗaya dukkan ku bi ɗinan ba musulmin arziki ne ba. Amma da wani ya yi haƙuri da wani.
Ko da misali wani saɓani yana shiga tsakani, misali ko da wani saɓani yana
Eh? Ko da misali yanzu misalin ka je ka ajiye takalmin ka, wani sai wurgar da wajen sa shi. Wani kuma zai ce kaka kaki ya tohar, sai ka kama faɗa da shi. Sai ka ce bari in ɗauko adda, maganan banza, takalmi zan ajiye ka tofa min yawo a kai. Sai ka je ka ɗauki abun ka je ka goge. Ka fita sai ka tada wani ya zauna a wurin. Me? Sai ka koma baya kai zaman ka. Me na faɗa? Me na ɗauko adda? Me na ɗauko sanda? Da kai da ɗan uwanka. Musulmi ya yi la ilaha illallah kowanne yare ne. Dole ka yi haƙuri da abin da zai faɗa ma. Wata rana ka ji ya gasa ma magana, sai ka yi dariya dariya yaƙe ce ba komai, iyaka ka daina wasa da shi.
Kar maka zaɓe a wani malam za ka ga cikin jama'a, misali jama'a sun tsane shi, sai ce malam kai dai ku yi haƙuri ku rabu da shi kawai saboda kai ma kada wannan saɓanin ya.
Eh, shi ne aka ce ba wai rabuwa da shi ba, dole a yi haƙuri. To duk kaman baka ji karatun ba. In kai kaɗai na ware na gaya maka wannan, kila ma ba ka yi kai. Ka riga ka haƙuri, amma misali ne na buga gare ka. Kaga akan ƙwanƙwasa menene juji saboda gwazar mata ji. Ba san kirawa ne ba. Na ce maka kai gashi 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 za ka yi, ba za ka ce to kai ma Abu Rusai ba haka, to kai ma wani haka, a'a ba musulunci ne ba wannan, baka da ilimin addini. Ma ba lo qaumin kaza kaza ke cewa. Wai me yasa mutane ne? Sai su yi kaza, sai su yi kaza, da wani ake. Sai ya gyara abunsa ba wanda ya san da shi. Ba sai ka ɗauko waje kaga kaman wani da wani yadda suke, ba a haka yi. Wannan ba hankali a ciki. Da wani da wani ga yadda suke haka. Ga wancan ma tana ba wancan kaza, ba wanda ba karatu ne ba. Ba ilimi ne ba, jahiliya ce. Masu hankali ishara. Kila in wani ina wani abu, misali mutum biyu suna ta surutu, suna ta magana, suna magana, in na zo na shiru. Ko da ba su bar shi ciki ba, ba ko da ya shiru. Da mu yake. To in na tashi, ai ba sai na ce musu kai wani kaza kaza, kullum kai kenan surutu, kai kenan ba kaza ba abin oh. Shuru in an shiru mai hankali zai gane akwai wani abu da ya. To haka musulmai suke. La tanfakku, igiyan nan ba ta tsinkewa, wala tanhallu kuma ba ta kwancewa. Bi halin min al ahwali, ta kowanne hali daga halaye. Ai saboda ba mu san musulunci ba ne ba, har akan zo a raba tsakanin mu ta gazal fikiri. Wallahi ba mu san addinin musulunci ba. Ka je ka raba Abubakar da Umar kaga zai yiwu? Ko ka raba Aliyu da Umaru kaga zai yiwu? Duk maganganun banza ake yi, wanda mu da ba mu san tarihi ba mu ɗauka a kare. Umaru radiyallahu anhu sai da ya auri ‘yar Aliyu radiyallahu anhu. To Aliyu zai bashi ya baya son shi. ‘Yan uwa ne na juna ka tamkar ‘yan uwan jini, akwai ma ‘yan uwan taka ta jinin, amma sai an tafi da nisa. To saboda haka nan in ka san ɗan uwanka wane ne, ba yadda za ba maganan ƙabila, ba maganan ƙasa, ba maganan yanki, ba maganan gangare, ɗan uwana, ɗan uwana. Kai la ilaha illallah. Amma kada fa kai zaton kuɗi na zan ɗauka in baka, zan iya baka kuɗi idan ta cancanta Ƙur'ani ya ce a baka.
Akwai kuɗaɗe wanda Ƙur'ani ya ce suna nan a cikin arzikin masu arziki. In shekara ta ƙare ana karɓar wa'annan kuɗaɗe. In kana cikin wanda haƙƙi ta ce a ba sai a baka, amma kyanta kada wa'annan su musuluntar da kai. Amma kawai ba za ka ga mutum da dukiya ba ka ce sai ya baka. Dukiyar nan Allah ya bashi gadinta. Shi in ya ɗauka ya baka za a yi masa azaba gobe kiyama. Wa ice za ka tara ƙattin banza ka dinga ciyar da su? To sai an maka azaba a kowace ƙwandala. Tun da inda kake so ka kashe su ba nan Allah ice ba. In Allah ce a baka ba sai ka roƙa ba. To saboda ka az-zulumat ko menene a Allahu dai waliyul ladina amanu ko kuma kun gaji ne na yi tsallake na tafi. Allahu waliyul ladina amanu ay mutawallihim, shi ya tsaya masu. Kamar za ka ga yanzu a duniya wani mai gidansa shugaban ƙasa ne, wani wani minista ya kama, wani wani sanata ya riƙe, wancan wani attajiri ya riƙe, wancan wani ɗan sanda ya riƙe, wannan sufeto janar ya riƙe, wannan waye ya riƙe, su ne iyayen gidansa. Amma taɓa shi za su ce kai yaron mu ne. Sai ka ga an ƙyale ka, kai ko musulmi aka kama Allah baya mutuwa. Shugaban ƙasa na sauka, ina sauka ka je wajensa, gashi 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 an kama min kaza ɗin ce yanzu ba lokacin mu ne ba, amma dai bari in ɗan roƙo. In roƙo shi ko Allah ya shi zai roƙa. Shine kullum al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kai muna da mai gida. Wancan wanda ya kama wani sai ga ya talauce. Kaga an ka bashi 5,000 ina ta godiya. Allah ya ma albarka, yaro mai albarka, kaga yaron nan kaza kaza, duk inda ya zauna ina yaban ka. Amma Allah alganiyyul mutlaq. Allah wadatacce ne. Ta bakin wani aka ce masa baka da kuɗi, kai talaka ne, ce ya ni zama talaka ne, attajiri ne, mai gida na ke da sama da ƙasa, bai ga daman bani ba ne ba. Saboda kana na fi ƙarfin roƙa wurin wani. Zan je ibani haka yake son gani na ya banni haka, kuma na gode wa Allah da ya banni haka. Mutawallihim bi hibzihi da tsarewarsa, wa nasrihi da taimakonsa, wa tawfiqihi da datarwansa. In kaga kana bautar Allah, Allah ya zaɓe ka, ya tsaya maka, ya datar da kai. Kalman az-zulumat, zulumatul jahli wal kufri. An-nur nurul imani wal ilmi. Komai ga yadda za a yi shi. Shine ake ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Ilimi, dukkan ilimi, ilimin addinin musulunci ne koli. Shine wanda kana raye a duniya kana ganin ko ana ka san halal ka san haram a komai. Awliya'uhum at-tagut ay almutawalluna lahum ash-shayatin. Iyayen gidansu shaidan. Kai bata ya kai bata ka kama wai aljani ne mai gidanka. Aljani kuma koma baya. Aljanun nan da ainihin a ƙarƙashin musulunci suke, ba aiko annabi a cikinsu ba, saboda an karrama ɗan adam sama da su, ba a ce a raina su ba, amma koma baya ƙasƙantattun ƙasƙantattu, yaushe za ka kama aljani? Me aljani? Hadda za ka ce za ka abun nan ɗinsa ka saɓa wa Allah, ka kama aljani, ka kama boka, ka rataya masa, nan ne biyan buƙatar. Kai taɓewa ta kai ƙasƙanci, ya kai ƙasƙanci, lalacewa ta kai lalacewa, ka je wurin ɗan duba. Almutawalluna lahum shayatin alladhina zayyanu lahum ibadatal awthani, wanda shaytanun nan suka ƙawata musu bautan gumaka. Fa akhrajuhum min al-imani ila al-kufri, suka hidda su daga imani, hasken komai ga hukuncinsa, suka koma cikin duhu. Wa min al-ilmi, suka fidda su daga ilimin addini ila al-jahli. Wa'annan su ne kalmomi.
Aka ce babu tilastawa da yanzu shi Kamar tai.
Tai.
Kamar mutum da kuke mu'amala da shi
Ciyar da shi, amma na kwaɗaitarwa da kira. Abu da ke nufi wannan ai dole ne, ba na yi magana sa ba, ba wanda kuke mu'amala da shi ba, har wanda ba ku mu'amala da shi zaka yi mu'amalan dole. Ba wanda muke mu'amala ba, wanda ma ba ku mu'amala dole a je a nuna musu addinin musulunci. Balle wanda kuke mu'amala.
Shi yanzu yana yin tayin ɗinsu kamar ta wani usulubi da wani lokaci ne lokaci idan shi yana mallaya ya tsaya wani lokaci.
Ai wannan ai kaga kana da bukatan karanta littafin da'awa. Tunda wa'annan abubuwa ba a ba su da ka ba da gaske, hatta akwai inda za ka yi wa'azi da jarida. Akwai wa'azi a hira, akwai wa'azi a karatu, ba za ka dinga kawo masa ayoyi kaza kaza ba. Yanzu misali kana ce kana cikin mota, shikenan ta za ka yi da'awa ta hira, sai ka ga wani na riƙe da jarida, sai ga gawawwaki. Yan fashe sun kashe wani, ga inda aka kashe yan fashe, ka kalla subhanallah. Kai, Najeriya an shiga matsala. Yanzu in nan haka za ka ce ai a gari kaza ne, ai kaza kaza ya auku, ai kaza kaza ka ce ina kai ɗan adam bai da imani. Ka samu mutum yanzu ka kwaɗa masa harsashi haka, bayan kun tafi kai kafin ku yi nisa sai ka dawo kana sai ce to yanzu ya za a yi maganin wayannan abubuwa? Laifin gwamnati ne, laifin sojoji ne, yan sanda da su ake haɗa wannan munaƙisa. Menene menene zai ce to ko ina ganin duka waɗannan abubuwa ba za su iya fitar da mu ba, yan sanda ba su iya fitar da mu, soja ba su iya fitar da mu. Wannan abu ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai mu koma ga Allah. In ban da ba don ba mu san Allah ba, ba yadda za a yi wani ya ɗauki sanda ya kwaɗa wa wani ya fasa masa kai ya kwashe kuɗinsa. Rashin sanin Allah ya janyo wannan abu. Kaga inda za mu bi Allah kaza kaza, kaga Allah ne ina kallon mu. Allah ya fi kibara. Yana ji duk abun da muke, yana kallon abun da muke. Wannan abu ka san za a dawo da shi gobe kiyama. Inda wanda yi wannan kisan ya san za a dawo da wannan. Kaga yadda kaga ga wannan haka za ta zo gobe kiyama gaban Allah. Ran da aka kawo wannan mutum. Tana wani an ka kalli an fasa bakinsa ko an yi dage-dage da namansa ko kawai ka faɗa ta rage ko ga hanjinsa a waje. Ce to kaga gobe kiyama haka zai zo fa gaban Allah. Ba shi ba amma ta haɗan jinjiri da bai da wayo wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Kai ya akai kowa ya zo a cike, kai ku hanjinka a waje, kai ku ga kanka a fashe, ga kanka ya kwankwatse haka, wani ma a hannu yake riƙe da kan kowa kansa na jikinsa, kai ko ga naka daban, kai ga naka cinyarka daban, hannunka daban, ya aka ce a tambaye shi me na yi masa. Wanda ya san za a yi masa wannan tambayan ba zai iya kashe wani ba. Wannan in aka tsaye sunayen nan guda biyu sun fi cibiyoyin tsaro. Daga nan mutane kowa ya bi, yan masu laifi za su zama yan tsirari, to yan sanda za su iya maganin su, soja za su iya maganin su, amma duk kasance haka wanda kaga bai yi sata ba tsoro da ya hana shi, ba tsoron Allah ba. To ai ka ko kasa ta gama rushewa. Duk wanda kaga bai yi sata ba balan tsoro ne ya hana shi. Cin hanci abin da yasa bai samu hanci ba, ba a zo neman wani abu a hannunsa ba da ya ci hanci. To yanzu ya za a yi maganin nan? Babu magani a wannan ba, sai dai a koma ga Allah. Ba ina nufin a koma a sallah ba, sallah dama ana yi, sallah tana hanawa, amma akwai ka'idojin tarbiyya na addinin musulunci duk shi suka jini. Kaza kaza, ka yi musu bayani, ka yi musu bayani. In mutum ya tashi, a'a kai baka sani ba, gwamnati da ta tura sojoji a ganin ce ba Allah sojoji ba su iya magana, kaga za ku yi gaddama sai ka saka masa sai kai shiru, ka ce to Allah ya sauke. Baka ci nasara ba. To za ka samu munasaba za ta taso. Munasaba za ta ka kuna zaune da mutum kullum ba kwa ga maciji, kullum ba kwa ga maciji, kwa samu ran nan babansa ya mutu, ba aka samu wuri mai tauri. Ana ta haka ka ɗauki diga ka dinga sarrafa ta, ka yi gumi ka shirme kana ƙwalla kana haka, to za ka ce ɗan huta haka, ɗan huta haka, da a'a ka bar ni a yi a gama, a ɗauko wannan a gama, a gama mayar da ƙasa ka koma gefe, saboda ka san kila da ku ba ɗaya ba.
Kana zuwa ka ce za ka samu su, sai an gama ƙasar ce wannan asa kafa ta nan, wannan asa kanta nan, wannan asa, amma kai ka san abin da ka koma gefe ka tsaya. In Allah ya sa za ka ci nasara ta nan, za ka ci nasara. Daga nan ce Allah ya gafarta malami, kuna komawa gida ka tafi abun ka tafi harkokinka, sai ka ga ya zaga ya zo ya same ka, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Daga nan ka ƙyale shi daɗa shiga hannu, daga nan sai ka dinga nuna masa kaza. Dandana za ka kila mai yiwa inda rabo rabanka ne za ka iya shiryatar da shi, sai ka gani. In ku ba rabanka ne ba, sai dai wani baka da rabo da shi. Wannan kana da buƙata akwai littattafan da suka ɗauki nauyin haka a irin tafsiri ba zai shigo ba, sai dai ka samu madarasatu du'atu. Hatta zai kawo maka ga in kana ƙasan demokuraɗiyya ga sigar da'awarsu, in kana ƙasar gurguzu ga yadda ya kamata ka yi, idan kana cikin marasa son addini kan gararru ga yadda za a yi, kowanne sai da aka kawo usulubi, kuma sai da aka ware maka wa'annan mai ɗabi'a kaza da wuya ya shirya, sai ka bauɗe daga gare shi kawai. Ka samu mutum mutakabbiri, shi kawai ba zai bi wannan mutakabbiri da wuya ya shirya. Mutakabbiri bai shirya, don mai girman kai bai shiryuwa komai karatunsa. Sai isa da kaga mutum mutakabbiri ne, sai dai in Allah ya jarabce ka daga cikin ɗalibanka kake da shi na kwas da shi, to Allah ya jarabce ka. Ya yi kila kai wa Allah laifi ne. Allah ya halitto shi ya turo maka shi. Inda rabo wata ran da kansa zaga ya kama kafa, ya kama hanya, ya fice. Kana alhamdulillah, mutane na mai isa kwana biyu ba mu ga wane ba, ce to haka Allah ya kaddara da Allah ya gaji. Sai Allah cire maka shi. Amma mutakabbiri kana gaya masa yana gaya maka, in ka ce kaza ya ce kaza, in ka ce kaza ya ce kaza, to sai ka ƙyale shi. In ta kai za ta kai matsayin da za ka ce to wane ka daina samun baki a harka. Daga an zo ƙarshe kenan. Dan mutakabbiri bai shiriwa. Zai ware maka ga masu hali kaza ba sa shiriwa, mai hali kaza yana iya shirye, mai hali kaza sai dai a bashi da ubangijinsa. Ran da Allah sai ran da Allah ya rabko shi ƙasa ya san shi ba kowa ne ba, to lokacin za ka iya shiryatar da shi. Amma in ka samu ibtila ya ka ce mutakabbirai suka kewaye da kai, to fa ina ga sai dai ko ka rusa harkar. Sau da kanan haka nan irin wannan akwai da musamman an shirya da kowanne mutum da yadda zaka kira shi. Yan kasuwa ga irin kiran da zaka yi musu, mayaka ga irin kiran da zaka yi musu, masu ilimi ga hanyar da zaka bullo musu, masu kaza ga inda zaka bullo musu. Da'awa kar ku ɗauka wani abu ne mai sauƙi. Idan mutum ya rasa kuɗi su ma sai su yi kwamiti. Kwamitin da'awa, wani zo mu je da'awa, wani zo mu je da'awa, ce ku je dai ku yi ɓanna, amma ba da'awa ba. Ba a da'awa da jahilci, kowanne abu da hanyar shi, kowanne abu da malam jera buhuna bakan kai su da jahilci ba za su zauna ba, ya da'awa take? Ba ka da komai, baka san komai ba, ka fara kawai je ni ma na kafa ƙungiya, ni ma na kafa jama'a, na kafa jama'a. Aka samu iyaye, su ma iyaye ba su san komai ba. Kai ne za ka kafa ƙungiya, ƙungiyan ta addini? Kai sai dai ka kafa kulob, amma ba kwamitin da'awa ba. Sai dai ka yi kulob wurin da za ku dinga neman taro sisi ku ci abinci, amma ba addini kuke ba. Yukhbiru Allah ta'ala ba an kawo ma'anar aya ta ne ko? Allah Tabaraka wa ta'ala na ba mu labari ba da zikiri sifati jalalihi, bayan ambato siffofin girmamansa wa kamalihi fi ayatil kursi. Nan da ya zo sai ce to fa la annahu la ikraha fi din, fi dinihi. Wa dhalika hina arada ba'd al-ansar, wannan lokacin da wasu daga Ansarawa suka nemi ikraha man tahawwada aw tanassara bin auladihi, lankwaso ainihin wanda suka yahudance daga ‘ya'yansu, tun da kafin musulunci wasu sun zama Yahudawa, ko ya zama ya kirsance daga ‘ya'yansu. To yanzu tun da suna wancan juyo da su a ce ya tsaya kai da fata lalle musulunta kawai. Ba ina cikin musulunci ne ya ridda ba, a'a, kafin musulunci ma ya zo ya riga yana riƙe da yahudanci ko nasaranci. Ala dukhuli fi dinil islam. Walidha fa inna ahlal kitabaini, ma abota littafi guda biyu, wa man shabahahu, Tu'khadhu minhum al-jizya. Sai ce to tunda yanzu tsarin mu ba ɗaya ba, ku ba da jizya. Ramzi, wani abu da zai nuna muna tare da ku, kuna ƙarƙashin mu. Tunda mu za mu cire zakka a yi wa ƙasa aiki. Duk abin da ka mallaka hukuma za ta karɓi 1/40 in dukiya ne, kaddarori. A awakai in suka kai nisabi 40 za a karɓi guda daga nan har zuwa sama. Shanu in ta kai 30 za a karɓi guda. Har su kai nawa ga irin yadda ake da canje-canjenta. Amfanin gona in ka noma za ka ba da, in ta kai wani adadi za ka ba da 1/10. In abun nan wahala ka sha da yawa, rabin 1/10. Duka za a tattara dukiyoyin nan su ne wanda za a tafiyar da gwamnati da su. To shi wancan Kirista ne, kaga ba za a sa su su irin na daidai musulunci ba. Sai ce to ko ya zo a daidaita ku ba da wani abu ta inda ba za ku zauna a ce ba ku da hannu a gwamnatin ba, kuma da hannunku aka gina. A ba da wannan karanci dinari 4 ko dirhami 40 in masu aiki da dirhami ne, duka duk abun da ka mallaka ba ka wuce haka. Amma yau da mutum na mallake da tiriliyon ainihin 40, dole sai a ba da tiriliyon 1. Shi ko wancan yana da tiriliyon 40 sai ce kawo dinari 3. Kuma ba za a kama shi, babanka ya kasa biya sai ka biya masa, ba a kama shi. Ɗanka baligi gashi nan bai biya ba, an kama ka sai ka biya, ce ba a biya shi, ga kulan gashi. Amma shi zai wuce da kuɗin sa haka. Don shari'a musulunci da za a shari'a musulunci, arna sai sun fi cin gajiyarta. Amma ba su santa ne ba, yasa suke faɗa. Hankalinsu za a tsaron anguwan da suka ba da dinari huɗu huɗu wa gwamnati, da anguwan da suka ba da shanu da awakai da kuɗi ainihin masu yawa, irin tsaro ɗaya za a ba su. Bai ɗaya za a zuba musu 'yan sanda, bai ɗaya za a zuba musu sojoji, bai ɗaya za a yi musu duk abin da za a yi musu, alhali su ga abin da suka ba da. Musulmi ko dole za ka ba da wancan, kana so ko ba ka so haka za ka ba da. Ni'ima ce a garin rahmatan hatta lahu. Hatta in sun shiga wani wuri ba, hatta akwai ɓangaren mu'allafatu qulubuhum, a zakka sai da aka ware musu kuɗi musamman wannan nasu. Mu'allafatu qulubuhum. In ka duba badalu taqa'udi ake ce masa ko, in kai aiki ka kasa aiki ka tsufa a dinga baka kuɗin abinci. Maza to samu na fansho ne ko fanshaniya, sai kullum za a dinga baka dan abin da zaka ci abinci har ka mutu. Ran da ka mutu ƴaƴanka su ba da labari babanmu ya mutu yake na, sai a toshe kuɗin. To a musulunci aka fara, Umar ɗan Khattab ne ya fara yanka shi. Ya je wani wuri inda ya je can sai ga wani Bayahudi na ga ya ma makance ya tsofa, ina cewa a bashi taimako, a taimaka masa. Saboda wannan taimakon da za a bashi ya samu walwalan yawo, ainihin bai iya biyan jizyarsa ba. Jizya ba na hana bara ba, a ce ai jizya zan biya. Ce subhanallah, ai ba yi adalci ba. Kana ƙuruciya an yi amfani da ƙarfinka, sannan kuma ka tsufa sai ka yi bara za ka ci. Bai kamata ba, ka je headquarter. To waye zai kai je kakka damu, za ka gani a wurin, zan kai ka wurin halifa. Ya wuce maza maza da zuwa aka yi doka aka ce a duba 'yan ƙasa gaba ɗaya, duk wanda ya tsufa bai ya aiki a dinga ba shi kuɗin abincin da zai ci zuwa ya mutu. Tsari sai na musulunci, amma ba mutum ɗaya haukan kuɗi shi kaɗai ya zauna kansu ba. Wannan ya kwashi miliyan kaza, wacce ta kwashi biliyan kaza, wannan sun wawanki kaza, wannan kuɗin sun ɓata ɓat, ba san inda suka yi ba, sama ko ƙasa. An san inda suke. Addinin musulunci ba ka talaka abin da za ka ci dai a cikinka, to a ƙa'idar musulunci za a baka. Ko mace to ya ma za a yi mace mijinta aka ba, za ta ciyar da kansa, ciyar da ‘ya'yansa, abin da za a bashi a shekara ko duk wata je karɓa. In ya mutu shi kenan. Umar ya fara yanka wannan. Yanzu ko sai dai a takarda. Tsofaffin sojoji za a gani wani lokaci sun je karɓar pension, a biyo su da barkonon tsoho ake cewa. Sun tada hankali, wata rana su kwashi ganye da kwalaye suna yawo a gari. Ƙarfinsu ya ƙare, wani ya karye, za ka na yadda zai je nan ɗin nan da kake gani malam har shi ne.
In ga wani sai bata ciro masa shi ba. Ya dai gama yaƙi kawai tafi gaba mutane. Yanzu nan ai maka korar kare. A ce to yanzu kai ba pension ba gratuity, tafi kawai. To amma wannan kana yawo a gari akan kafiri ne aka fara ainihin yanke pension idan a musulunci ana badawa. Don haka shari'ar musulunci ba mu duniya gaba ɗaya ita ta dace da duniya. Sauka me yake da suna waliza fa inna ahlal kitabi wa man shabahahum tu'khadhu minhumul jizya. Wanda sai su je suna ce to in aka yi mushara musulunci za ku dinga ba da jizya, za ku dinga ba da kuɗi. Ce ayya, ba a yi muku bayani cikakke ba. Da za a yi bayani cikakke, musulmi ya fi kuwala. Musulmi ya fi kuwala. Shi duk dukiyarsa ne ake karɓan 1/40 in kuɗi ne da kaddarori. In shanunsu ne ga yadda, in menene ga yadda za a yi. Wa yuqirruna ala dinihim, kuma ba su yi addinin su. Sai dai banda isgilanci, akwai sharuɗa wanda sarki da su sarkin su za a zauna, to banda kaza banda kaza zai zama tsokana ne. Fala yakhrujuna minhu, ba a fidda su daga cikin addini. Illa biktiyarihim, sai in so suka zaɓa da kansa ya ce kai shi dai musulunci zai, to fa ba wanda ya sai hana shi. Wa iradatihim al-hurra, da niyyarsu mai yanci da kansu suka ce musulunci yayi. Amma al-wasaniyuna, amma masu bautan gumaka, wallazina la dina lahu, wa'inda ba su da addini sai sharri kawai, sai mugunta, siwa shirki wal kufri, fa yuqatiluna hatta yadkhulu fil islam. Ya yaƙe su sai sun shiga cikin musulunci, tunda wancan addini da suke bi addini ne da aka ba da izini a wurinsa, duk da an soke shi suna da martaba addini. In qadha lahum min aljali, wannan don hiddo da su ainihin daga jahilci wal kufri, wa ma lazamahum min ad-dalali, da abun da ya kama su na bata wa shaqa. Thumma akhbara ta'ala annahu bi inzali kitabihi, ta hanyar saukar da littafinsa, wa ba'athihi rasulahu, da aiko manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wa nasari awliyaihi, da taimakon waliyansa majibintansa, gada tabayyana ainihin la tabayyana al-huda min ad-dalali, ya shari'a ta bayyana daga bata, wal haqqu min al-batili. Wa alaihi, akan wannan, faman yakfur bit taguti, wanda duk bara'a da duk wani dagutu, wa huwa shaitan alladhi zayyana ibadat al-asnam, wanda ya ƙawata bautan gumaka, mutane ne, sanduna ne, ainihin fila ne aka gina, me aka gina, dogon yaro da gajeren yaro tut. Wa yu'min billahi, ya imani da Allah, fa yashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, faqad istamsaka min ad-din bi amtani urwa. Wannan tabbas yayi riko da addini da mafi ƙarfin igiya, wa awthaqiha. Akwai daharu asinu istamsaka watta fi istamsaka litta'kidi, don ƙarfafawa ne, kama fi istajaba, ainihin bi ma'ana ajaba. Wa man yusirru alal kufri, wanda ko ya doge akan arnancinsa da Allah, kafircewa Allah, wal imani bit taguti, faqad istamsaka bi awha, yayi riko da mafi rauni, ya kama zaren ankabutu, min khuyutil ankabuti, daga zaren ankabutu, zaren gizo gizo. Ya ka duba irin zaren ainihin sai shiga maka ido ba baka gan shi ba. To wanda kawai kama gizo gizo, sai wannan shine tababbe, yayi gida a cikin gidan Allah. Ai haka yake, ya zo nan fa duniya gida ne halittar Allah da mai shi kafa wani addininsa da bai ce shi wancan Allah da ya halicci wannan duniya ba shi ne Allahnsa ba, ainihin kututturan nan ne Allahnsa. Awon ya wannan ya dace a yi wargaji a watsa shi. Wallahu sami'un li aqwali ibadihi, Allah fa na jin maganganun bayinsa, duk abin da ake faɗi yana ji. Alimun bi niyyatihim, ya san manufofinsu, ya san duk wurin da suke zaune da manufofinsu. Wa khafiyati a'malihim, da ɓoyayyun ayyukansu. Wa sayujzi kullum bi kasabihi, Zai saka wa kowa da aikinsa. Thumma akhbara ta'ala annahu waliyyu ibadihi, shine mai gidan bayansa, shi ya tsaya masu. Ai kaga akwai ma bayin, akwai malaman adali waliyya faqad azantuhu bil harbi wal ibadihi almu'minina fa huwa yukhrijuhum min adh-dhulumati, yana fitar da su daga duhunan al'adu. Haka samu aka sai wai a raya al'adu, tadda wata ma'aikata ta musamman ta raya al'adun gargajiya. Sai bi isa lil na badala. Al'adun gargajiya wanda ake so a kawar da su gaba ɗaya, a kama addinin Allah, kai kana raya su. Min zulumatil kufri wal jahli ila nuril ilmi, zuwa ga hasken ilimi wal imani. Fayakmalu wa yas'adu, nan za su kammala su ainihin rabauta. Akwai naharu. Wahada ta'ala lafzan nur, zaga lafazin nuru an kada tashi an nuru guda ɗaya. Wa jama'a li lafzul zulumati, ya ba da jam'in lafazin duhu zulumat, wannan ko an nur, li'anna al-haqqa wahidu, saboda gaskiya ɗaya ce. Wal kufur a janas, kufuri kuwa jinsi jinsi ne, cikinsa akwai nau'una kathira wa kulluha batila, dukkan taɓata ne. Shikenan. Wa annal kafirina, kafirai, awliya'ahum at-taghut, shaydanu ne iyayen gidansu, min shayatinil jinni wal insi. Ka mutum ya tabe sai koma bautar shaidanin mutum da shaidanin aljani. Alladhina hassanu lahumul batila wash-shurura, wanda suka ƙawata musu bata, suka ƙawata musu sharrori. Wa zayyanu lahumul kufra wal fusuqa, suka ƙawata musu kafirci da fasikanci wal isyan. Fa akhrajuhum bidhalika minan nur, suka hiddo da su da wannan aiki daga haske ila dhulumat. Fa ahaluhum, suka cancantar da su lidukhulin nari, fa kanu ashabaha al-khalidina fiha, a'adana Allah wa ajarana. Hidayatul ayataini, abubuwan da ake shiryatarwa ayoyin nan guda biyu da yawa, ga kaɗan daga ciki. La yukrihu ahlul kitabaini wa man fi hukumihim kal majusi was-sa'ibati ala dukhuli fil islam illa bi ikhtiyarihim. Kaga aka gama maganan wannan shine kusan jigo. La yukrihu Ahlul kitabi, ba a tursasa ba su littafi, ba a tursasa wa ba Yahudi, ba a tursasa wa kirista yi addini. Duk kiristan da ya ce, duk wani ba Yahudi da ya ce an tursasa masa, ya yi ƙarya. Wa man fi hukumihim, da wanda suke hukuncin su, ba kiristoci ɗai ba, ba Yahudawa ba, almajus, wanda ana ganin kai addinin su addini ne, a'a ba addini ba ne ba, ko addinin wani annabi ne, ainihin shekara ta yi shekaru, daɗewa ta yi daɗewa har suka wargaza shi, amma ganin sa a tsare ya yi kama da addini. Koma dai me ke akwai majusawa ana sunnanta su da sunnan Ahlul kitabi. Wasa'iba, akwai wasu sa'ibawa suna bautan taurari, amma addini ne ya suka je suka juya shi ta inda da mun yi sakaci addinin musulunci da sun mayar da shi wasa. Tunda ta kai zaka samu musulmi shehi mai ke ce zan kai ka aljanna, tun ma abin da kai zan kai ka aljanna, to zunubi na fa kakka damu, duk abin da ka aikata zan kai ka aljanna, ba hisabi ba uquba. In ka kyautata abin kawai dai karɓi kuɗi a hannunka. So kaga in ban da ba don an ce addinin musulunci shi kullum bai gushewa, akwai ta'ifa masu gaskiya. Ko kai waye Allah zai kawo mai gaya ma gaskiya in mutane duk suka kasa. To sabi'awa masu bautan taurari ne, amma ba bautan taurari ba wanda Annabi Ibrahimu din ya yi arangama da su. Za ka iske suna sallah suna menene wa'innan annabi, ko a ce musu hanafiyawa. Don da can idan mutum ya musulunta masa ce ya zama basabi, ya zama basabi, ce ba musulunci ba sabi'anci ne ba. Ba a tursasa musu ala dukhuli fil Islami illa bi ikhtiyarihim. Wa tuqbalu minhum al jizya, Wajen mu'amala zamantakekeniya da gwamnati ana karɓan jizya daga gare su, fa yuqirruna ala dinihi. Akwai da haru. Hal hadhihi al-aya la ikraha fi din mansukha bi ayati sayf? An goge ta ne da ayat takobi? Arrajihu annaha muhkama. Aya tana nan har gaban abada. Gaira mansukha. Hal tu'khadhu al-jizyatu min ghairi ahli al-kitabi? Ana karɓan jizya ba ma'abota littafi ba, wa man lahum shubhatu kitabi, da masu kamanceceniya da littafi irin majusawan da sabi'awan. Amma kuffaru Quraish, amma arnan Quraishu masu bautan itatuwa zalla, masu bautan shaiɗan, masu bautan, al-ijma'u ala alla tu'khadha minhum al-jizya. Tunda in an karɓi jizya za a ba su ci gaba da bautar su kenan. Wa man adahu, ainihin da wanda suke wasu, wa man adahu mazhabu Malik yara, wa man adahu mazhabu Malik, mazhaban Malik yara akhadhu al-jizyati minhum wal ibqa'i alaihim. Wa alla hadha in idda'at al-darura, in lalura ta taso ne ila zalika. Wa ma zakartuhu fi tafsiri, maganan da na yi a tafsiri, asahhul mazahibi wa a'daluha. Na'am. Eh. Eh. Wanda ba kiristoci ba. Eh, kaga ce amma kuffaru Quraishi al ijma'u ala alla tu'khadhu minhum al jizya wa man ada Quraishi. Na'am, ina muka taso a uku. A yanzu za a je mai yake da suna na biyu ne ko? Al-islamu kulluhu rushdun wa ma adahu dalalun wa batil. Shi kenan magana. Musulunci ɗungurungum ɗinsa shiriya ne gaba ɗayansa. Musulunci a duniyance, ma'ana wajen duniya da lahira, duka musulunci ne. Mu'amaloli da addini duk ɗaya musulunci ne. Komai nasa abu da habbaci musulunci ne. Wa ma adahu, wanda ba musulunci ba kuwa, duk wanda ba musulunci ne ba, zalalu wa batilu. Duk inda mutane suka saba da shi bata ne. An ce na uku ko shi ba ja'a fi sahihil Bukhari ma mulakasuhu, a dunkulensa ba gaba ɗaya hadisin ya ɗauko ba. Anna Abdullahi ibn Salam ra'a ru'ya, wannan ba Yahudi da ya musulunta ya yi mafarki, ka annahu fi dawhatin khadara, kamar ina cikin wani ƙaton bishiya, wa fi wasatiha, a tsakiyar bishiyar, umudu, sai ga wata fila ta tafi, umudun ko hadidun, ainihin wani ginshiki na ƙarfe, asfaluhu fil ardi, ƙasansa dai tafi daga tsakiyar can bishiyar nan ya luke cikin ƙasar, wa alahu fis sama'i, daga nan daga cikin tsakiyar ƙaton wannan bishiyan, wannan ice na filan ta ƙarfe na tsakiya ta je ƙarƙashin ƙasa ta culla har ta huda sama. A alahu fis sama, fi a alahu urwa, can cikin saman sai ga wata igiya. Alhadith, haka hadisi yake a dunkule. Wa fassara lahu annabi, annabi ya fassara masa wannan mafarki, ar-raudatu bil islam, tunda ya samu kansa cikin wani dausayi, wannan dausayi musulunci ne. Wal amudu, wannan fila ta ƙarfe, umudul islam, ginshiƙan musulunci ne. Wal urwa, igiyar can, hiya al urwatul wuthqa allati lam fisama laha, ai anta alal islam, kai kana cikin musulunci hatta ta mota, guguwa ba za ta same ka ba, kai ka samu saiti, Allah ya yi maka saiti. Fa kana mubasharan bil janna, kaga an masa bishara da aljanna, radiyallahu anhu. To in mun koma na uku, at-takhalli anir raza'il. Ayoyin nan sun nuna mana ya ce duk wata karanta. Mutum ya yakice ƙasƙanci, abin da zai ja masa ƙasƙanci da tozarta.
Mai yakice karanta, yakice kaskanci muqaddaman ala tahalli bil fada'il. Gaba ike da yin kwalliya da darajoji. Mana za ga mutum kila yana zina, kaga yana raba kuɗi, yana biya mutane Makka, yana taimakon mutane, ebo masara yana tirela tirela yana rabawa, shinkafa yana rabawa, manja ina rabawa, kuma ga irin ayyukansa. To mutuncinsa a zube yake, mutum ya yakice karanta. Kaga mutum kila attajiri na kai masa yake gibiya, ai ta tsiya da shi. Ya riƙe kuɗin wannan, ya riƙe kuɗin wancan. In ya tashi ya faɗaɗa gidansa, ya haɗa da gidanka, ya ƙi biyanka. To ana yakice in an tashi ana yakice ƙasƙanci shi ake gabatarwa. Muqaddamu ala tahalli akan yin kwalliya bil fada'il. Kalmar shahada ya aka ce la ilaha. Kaga ilahu, wannan duka ilahu ƙasƙanta ne, bola ce. Sai an share tukuna gaba ɗaya sannan a zo a kafa illallah. Wannan shi zai baka tarbiyan kiraye-kirayen malamai iri-iri duk a ƙarƙashin la ilaha illallah ne. Wancan ice maka at-tarbiyatu wat tasfiya, wancan ice maka izalatul bid'ati wa iqamatus sunnah, wancan ice maka a ainihin menene sunan na Dan Fodiyo, ihya'us sunnati wa ikhmadul bid'a. Duk in ka juya shi za ga ne abu ɗaya ne, kiraye-kirayen da ake nau'i ɗaya ne. Duka abun da at-tahalli anar raza'ili muqaddam, ya ce bid'o'i, ya ce karanta, kawar da rashin mutunci shine farko akan yin kwalliya da falala, abubuwa masu daraja. Na huɗu, ma'ana la ilaha illallah wa hiya al-imanu billah, shine gaskata Allah, wal kufru bit tagut. Biyar, wilayatullahi ta'ala tunalu bil imani wat taqwa. Walitakan Allah ta'ala ana samun sa da imani da taqwa. Na shida na ƙarshe, nusratullahi ta'ala wa ri'ayatuhu li awliyaihi duna ada'ihi. Taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da kiyo Allah, tsarewar Allah ta tabbata ga masoyansa, duna ada'ihi, banda maƙiyansa. Nan za a haƙure ko? Kada ce ban sa alama ba. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم.